Nan kuma, duk da jan hankalin da malamai ke yi game da muhimmancin cika alkawari da kuma illolin rashin cika shi, har yanzu dai mutane na ci gaba da kokawa dangane da matsalar rashin cika alkawari a tsakanin al'umma. Koken mutanen na zuwa ne dai a daidai lokacin da al'umma ke ci gaba da rashin samun ƙwarin gwiwa kan alkawarukan da mutane ke ɗaukar musu, ko da kuwa suna da burin cika shi, sakamakon yaudarar su da ake yawan yi a faɗin duniya. Abokin aikinmu Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi na da ci gaban wannan rahoton.
Wasu daga cikin mutane na ɗaukar alkawari ba a bakin komai ba, kuma ana tabbatar da hakan a duk lokacin da wani abu ya haɗo ka da su, musamman a mu'amalar kasuwanci ko a wani abu da yawa ba sa iya cikawa. Wannan matsala na da tasiri sosai ga dangantaka da zamantakewa. Hakan ta sa muka ji ta bakin wasu al'umma ko ya suke ji idan aka musu alkawari ba a cika ba.
Eh to, magana ta gaskiya, kamar yadda muka sani, shi kansa alkawari a musulunci yana da matuƙar muhimmanci. Na ji shi ya samu aka umarce mu da duk wanda ya alkawari to ya ƙoƙari ya cika shi. Gaskiya duk wanda ya mun alkawari aka samu akasin haka, ma'ana bai cika mun ba, ina jin rashin daɗi sosai a raina gaskiya.
Gaskiya aka min alkawari aka saba min, gaskiya matuƙa bana jin daɗi. Idan na fuskanci cewa ma ɗabi'a ka ce rashin cika alkawari ma, to ni gaskiya nakan iya da alaƙa ta tsakanin ni da kai kawai. So ni a rayuwa abin da na tsana ma, mafi abin da ya ɓata min rai a rayuwata, ka yi disappointing ɗina. Ba na son rashin cika alkawari. Yadda ba ɗabi'a ta bace rashin cika alkawari, amma ni ma ba na so wani ya min shi gaskiya.
Gaskiya magana alƙawari ba cika ba abu ne mai muhimmancin gaske, kuma abu ne wanda yake cin rai kuma yake ƙasƙantar da wanda ya yi bai cika ba. A bisa koyarwar mu ta addini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mu cewa idan kuka yi alƙawari ku cika, domin alƙawari abin tambaya na ta alƙiyama. Ko a nan duniya mutum ya ma alƙawari bai cika ba, kimarsa ta zube kuma ba za ƙara ganin kimarsa ba.
A gaskiya ni idan aka yi mun alƙawari kuma aka saɓa mun, maganar gaskiya babu daɗi. Ko wane ne kai wa mutum alƙawari kuma ka saɓa mai.
Sheikh Muhammad Tukur Suleiman, malamin addini a nan Kano, ya yi mana ƙarin haske akan ɗabi'ar rashin cika alkawari.
Alƙawari, kamar da malamai suka bayani, yana da girma na gaske a cikin addinin Musulunci. Domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya jaddada haka, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan haka. Alƙawari tsakanin mutane, wanda su kuma wannan shashi ne na tsakaninsu, ko dai alƙawari na taimako, na ba da wani abu, ko kuma alƙawari na zuwa wani guri, ko alƙawari na hana wani abu, ko dai abu makamancin wannan. To dukkaninsu waɗannan Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarni da a cika su a cikin Suratul Isra aya ta 34. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula." Ku cika alƙawari, lalle alƙawari ya kasance abu ne da Allah zai tambaye shi. Wanda kai wa alƙawarin shi kansa zai tambaye ka ka cika masa alƙawarinsa. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye ka dangane da cika masa alƙawarin da ka yi masa na bauta masa shi kaɗai da kuma yin sallah da kuma yin sakamako tsakanin wanda ka yi masa alƙawarin kuma ka saɓa masa. To malamai suka ce bisa wannan aya alƙawari ya zama wajibi a cika shi. Idan mutum bai cika ba, to lalle ya saɓa wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce ma yana daga cikin manya-manyan zunubai idan mutum ya alƙawari bai cika ba.
A ƙarshe malamin ya yi kira ga al'umma da su dinga cika alkawari a duk lokacin da suka ɗauka. Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.